Bismillahirrahmanirrahim. Jinin jikina. Babi na biyar. Wata haɗaɗɗiyar Swiss lace guda biyu ya ɗauko da mayukan shafawa da su turare ya ba wa Mom. Ya bai wa Dad wata arniyar agogo Rolex, shi ma da turaruka masu tsada. Albarka suka yi ta sa masa da addu'a suka yi ta masa. "Me kun wani tsare ni da ido?" Faris ya faɗa cikin zolaya. "Babu," suka ba su amsa. "Yara, da ma ku ce akwai." Ya cire wasu English wears, riga da wanduna guda huɗu, biyu ya miƙa musu dukkansu uku, sai da takalma masu kyau guda biyu ya ba su, sai turaruka su ma ya ba su, sai washe haƙora suke yi suna zabga uban godiya. Wasu kwalin waya ya ciro guda uku ya baiwa kowa ɗaya-ɗaya, kallo suka tsaya yi totally wannan surprise ne, iPhone 7 ya sai wa kowannensu. Tsalle suka yi tare da rungume su, Farida da Humaira suka hau ba su peck a kumatu. "Mun gode sosai ɗan uwa, wayyo za mu mutu don daɗi." Rawa suka fara suna kwasar kayansu. "Bari na je ɗaki na sa a charge, wayyo yau zan hau WhatsApp da iPhone 7. Daɗi kashe ni." Suka haura sama da gudu kamar yara suna ihun daɗi. Muskan kam tana nan wajen, sai yanzu ta samu damar yi mishi godiya. Addu'a sosai ta masa kuma ya ji daɗi sosai da addu'ar, haka su Dad sun ji daɗi saboda sun san Muskan da natsuwa. Nan su Dad suka masa sai da safe suka haura sama zuwa nasu ɗakin aka bar Faris da Muskan. Miƙewa ya ce, "Baby boy, taya ni ɗaukar trolley ki kai man shi ɗaki." Ba musu ta rufe haɗe da duƙawa. Duk yana kallon ta, ido kawai ya zuba mata har ta soma ja suka je ɗakin. Suna shiga ya faɗa gado ya ce, "Ah, kaina, yaran nan kun sa min ciwon kai." "Sorry," ta ce da shi, "bara na kawo magani." Fita ta yi, cikin minti 2 ta dawo da paracetamol ta ɓalla ta ce, "Ya Faris, ga maganin." Tashi ya kai hannu zai karɓi maganin, ya haɗa da hannunta haɗe da jawo ta ta faɗa gefensa. Ya ce, "Zauna a nan," ya nuna mata gefensa. Ba musu ta zauna, ya gama shan maganin kanta na a ƙasa. Tana wasa da zarazaran yatsunta. Kallon ta yayi ya lumshe ido ya sake buɗe su ya gyara murya cikin muryar shi mai kashe jiki ya ce, "Baby boy." Ta ce, "Na'am." Ya ce, "Kalle ni." "Ni ba zan kalle ka ba," ta faɗa cikin tsigar shagwaɓa. "Oh, don Allah ki kalle ni, ina son na ga idanuwanki ne, na yi missing ɗinsu." Ɗagowa ta yi tana ganin sa, shi ma ita yake kallo. Ya ce, "Muskan," a hankali kamar wani zai jiyo su. Ya ce, "Muskan, ina son ki, ban taɓa so ba, a kanki na san daɗin so kuma a kanki na san zafin shi. Cikin shekarun da na yi ba kya kusa da ni, ba na kuma jin muryarki, ko na kira wayoyin Abba ba sa shiga, haka na Umma. Wallahi na zama kamar wani zararre. Kowane lokaci maganar baby boy kaɗai ne. Kin san abokan wajen aikina kowane lokaci sukan ce ko na taɓu ne idan na fara kiran baby boy. Anwar kam friend ɗina da ke Najeriya cewa yake yi na haukace idan na fara maganar baby boy. Ina son ki sosai. Ina son ki. Yaya Faris, ni ma ina son ka sosai. Ban san ni ma ya ce zan faɗa maka ba, amma ka sani Muskan na son ka." Lumshe ido ya yi, tabbas ba ƙarya ya san ya yi dacen mace, Allah ya bar sa da Muskan ɗinsa. Nan suka taɓa ɗan firarsu na masoya abin burgewa. Sai ƙarfe 10 ya raka ta ɗaki ta je barci, ba don sun so rabuwa ba. Kowannensu da farin ciki ya kwanta bacci. Masu karatu, na san za ku so ku san waye Salman Faris. Takaitaccen labari. Faris dai ɗa ne wajen Alhaji Ahmad Salman da Hajiya Zainab. Alhaji Ahmad ya kasance ɗan garin Gombe da shi da matarsa duka Fulani ne na usul. Auren dangi aka yi musu, dukkansu kuma 'yan boko ne. Alhaji Ahmad ya karanci Public Administration, ita kuma Business ta karanta. Auren so da ƙauna suka yi, shekara ɗaya da aurensu Allah ya azurta su da cikin ɗansu wato Faris. Ciki na da wata 9 ta haifi santalelen ɗanta, ranar suna ya ci sunan kakansa Salman ake kiransa da Faris. Tun lokacin da suka haifi Faris Allah ya buɗa musu arziki, samu ya ƙaru har wajen sai da motoci babba Dad ya buɗe a garin Abuja. Sai da Faris ya yi shekara 12 a duniya aka haifi Farida, lokacin Faris na JSS 1 a secondary school. Farida na da 3 aka haifi Humaira. Yara dai suna shan gata kuma Allah ya daɗa buɗa ma Dad har ya kai ga an fara dama siyasa da shi. Yara sun girma, Faris har ya gama secondary school, nan ya ce shi pilot yake son zama. Ba a ɓata lokaci ba aka tura sa School of Aviation da ke London. Lokacin Farida na SS1, ita kuma Humaira na JSS 2. A kwana a tashi ba wuya wajen Allah har Faris ya kammala digiri ɗinsa. Ita kuma Farida ta gama secondary school, nan ita ma ta samu admission a university da ke Abuja. Shi Faris sai dai ya zo hutu ya koma don ya ci gaba da masters a can. A halin yanzu ya dawo ya gama karatu har sun ba su aiki a can. Dad kam yanzu arziki ya ci uban na da, yanzu yana matsayin Minister of Education. Wannan kenan.
Ci gaban labari. Washegari, da safe misalin ƙarfe 8 na safe Muskan ce gaban mirror tana shiryawa, cikin yunifom kasancewar yau suna da fefan biology. Humaira ma ta fito wanka tana tsane ruwan jikinta. Farida ce ta shigo ɗakin tana murmushi ta ce, "Yauwa Muskan, nake jira ki tashi. Lafiya, ya dai?" Muskan ta faɗa tana ƙoƙarin sa beret nata kan ɗan ƙaramin hijab na makaranta. "I, lafiya, kawai dai ina so ki taya ni anjima ƙanwata za ki min duk abin da na faɗa ai," ta ƙarasa maganar cikin fuskar tausayi. "Ina jin ki malamata," Muskan ta faɗa tana hararar ta cikin sigar wasa. "In dama na ce ba in kuka dawo please ki dafa min ɗan waken ki mai daɗin nan, na san dama aiki za ki sani shi yasa kike wani yin fuska tausayi." "To ni ba zan dafa ba," in ji Muskan ta faɗa tana ƙoƙarin ɗaukar instrument na makarantarta. Farida ta ce, "Please mana matan Big Bro." "Haba baby na Yaya Faris, wallahi ke kaɗai ce nasa ba wata sai ke nan." Ta rinƙa koɗa ta har ta samu ta yarda akan za ta dafa musu in sun taso daga fefa. Humaira kam banda dariya ba abin da take yi, yadda ta ga an koɗa Muskan da sunan Yaya Faris, ta yarda za ta dafa ɗan wake. Nan suka fita bayan sun gama shiryawa suka bar Farida ita kaɗai a ɗaki. Suna fita Farida ta ƙyalƙyale da dariya har da riƙe ciki, "Lalle Muskan, wallahi yanzu na rinƙa cin ɗan wake kenan ina koɗa ki da sunan Yaya Faris." Suna fita falon yana shigowa, sanye yake da cikin jansi mai dogon hannu da dogon wando. Kana ganin sa ka san ya taso ne daga training. Kayan sun amshe sa, ya yi kyau. Duk da ba wani ado ya yi ba. Manyan idanuwanta ta zuba masa ta yi fuskarta ɗauke da murmushi, shi ma ita yake kallo. Ta yi bala'in yi masa kyau duk da ita ma yunifom ne a jikinta. Shi ma fuskarsa ɗauke da murmushi har ya ƙarasa wajensu. Su suka soma gaida sa, ya amsa haɗe da cewa, "'Yan matan Momi, sai ina yanzu?" ya tambaye su. "Sai school, muna da fefan ƙarfe 9 zuwa 12, yau za mu rubuta biology," suka ba su amsa. Ya ce, "To ku je ku yi breakfast kafin na shirya sai na kai ku." To suka bisa da shi suka wuce dining table don yin break. Shi ma ɗaki ya nufa don shiryawa. Cikin minti 30 da suka kammala shi ma har ya shirya cikin wasu ƙananan kaya, shirt blue da jeans baƙi. Hannunsa ɗauke yake da wata haɗaɗɗiyar agogo na kamfanin Gucci. Yatsunsa kuma suna ɗauke da zobunan azurfa guda uku, ɗaya a hannun hagu, guda biyu kuma a hannunsa na dama. Har ya ƙaraso wajen su Muskan bai daina kallon ta ba. Cewa ta yi gaskiya idan ta mallaki Yaya Faris ta gama morewa don ya kai namiji iya namiji da duk burin mace ta mallaki irinsa. Tana cikin tunanin nan ta ji ya ja karan hancinta. Shagwaɓa fuska ta yi ta ce, "Mai yasa Yaya Faris, da zafi fa?" Ya ce, "To meye kina ta wani kallo na tun ɗazu, baki ma san na zo wajen ku ba, kin kafe ni da idanuwanki." Bubbuga ƙafa ta soma yi kamar wata ƙaramar yarinya cike da shagwaɓa. Ta ce, "Ni fa ba kai nake kallo ba, kawai kawai," sai kuma ta yi shiru. Ganin yacce ya zuba mata idanuwansa masu rikitar da ita. Kwaikwayon ta yayi ya maraice fuska ya ce, "Ko ma me ai baki ƙarasa ba." Humaira ce ta ce, "Yaya Faris, don Allah ni ka kai mu school, tun ɗazu kun zo kuna ta zuba soyayya. Salon ku sa mu yi latti. Invigilators ya hana mu fefa. Ke kuma Muskan ga ki lover girl kina ta biye masa ko?" Lala yarinyar nan ni kike faɗa wa haka? To ba za a kai ki ba, invigilators ya hana fefan, oya wuce ki ban waje ko na buge miki baki. Stupid girl kawai, ya faɗa yana nuna mata ƙofar fita. Fita take tana gunguni, ai gaskiya na faɗa, kuna wani shan love ba ku jin kunya, kuma ai laifin Muskan ce da ke biye masa, wallahi zan haɗu da ita yau. Me kike faɗa? Ya yi tambayar yana nufo ta. Ai ba shiri ta kwasa da gudu ta yi waje, shi ko ya koma ya ce, "Baby boy, mu tafi ko? Kar na sa ki latti, invigilator ya hana ki fefa." Murmushi ta yi suka jera har wajen motar cikin baƙin Accord 2016 ya ja su zuwa school ɗin, yana ajiye su ya cire dubu ɗaya ɗaya ya ba su, duk suka masa godiya. Har sun fara tafiya ya ce, "Baby boy." Nan ta komo ya ce, "I love you." Murmushi ta yi ta ce, "I love you too," haɗe da cewa, "Ka kula da kanka." Ya ce, "Insha Allahu." Bye bye ya yi mata tana ɗaga masa hannu har ya ɓace. Saukar dundu ta ji a bayanta, tana juyawa ta ga Humaira ce. Murmushi ta yi ta kama hannunta ta ce, "Zo mu je sis." Fisgewa Humaira ta yi ta ce, "Za ki ce mu je ai bayan kin gama shan love, wallahi ki kiyaye ni in ba haka ba na gaya wa Dad ya kori Yaya Faris ya koma wajen aikinsa, in ya so na ga yacce za ku yi love ɗin 'yar air kawai." "Yi haƙuri sis," in ji Muskan. Ta kama dukkan kunnuwanta biyu alamar ta yi haƙuri. Rungume ta Humaira ta yi tana dariya ta ce, "Ai dole na na haƙura matar yaya guda." Suna dariya har suka shiga hall aka fara exams. Ba su suka gama exam ba sai wajen ƙarfe 12:30. Nan direba ne ya zo ya ɗauke su ya kai su gida. Ba su tarar da kowa a gidan ba illa mai aikinsu. Ɗaki suka nufa bayan sun watsa ruwa suka nemi lafiyan gado. Nan da nan bacci ya kwashe su.
Faris na hango zaune da abokansa biyu wato Anwar da Aliyu suna hira sai dariya suke famar kwasa. Ina ganin haka na ɗiba a 360 na isa wajensu don ɗauko wa makaranta rahoto. Faris ya ce, Anwar, ka zata ba zan ga baby boy ɗina ba ko? Na ga ka ɗauke ni kamar mahaukaci. Kullum ina maka maganar ta sai dai ka yi ta min dariya. To wallahi yanzu da nake gaya maka tana gidanmu. Ni nan ya nuna kansa, ni na kai su school da Humaira. Nan ya kwashe musu labarin Muskan tun ran da ya tafi ya bar ta a Bauchi, har kaɗe ta da bam ta yi da zamanta a gidansu. Har kawo zuwa ran da ya haɗu da ita a airport. Aliyu ya ce, tab babbar magana, a gaskiya na tausaya mata abokina. Allah ya ji ƙan iyayenta da rahama. Amin dukkansu suka amsa a tare Anwar da Faris. Anwar ya ce, abokina ka san Allah ni duk tunanina kai kaɗai kake hauka a kanta. Na zata ita tuntuni ta mance da kai. Faris ya ce, ina wallahi idan za a tara mata duka na duniya to Muskan ta daban ce. Tana so na kamar yacce nake son ta. Kuma fa kar ka manta yarinya ce. Ni ne farkon wanda ta fara so, insha Allah da soyayyata ta tashi kuma da soyayyata za ta rayu. Kamar yadda ni ma ban taɓa son wata 'ya mace ba face ita. Kuma insha Allah ita za ta kasance mace ta ƙarshe a rayuwata. Na yi alƙawarin son ta a raina sanda ba na wata irinsa, sai mahaifiyata da ƙannena. Duka rayuwata ta karkata ne a kanta. Anwar da Aliyu dai sun san gaskiya abokinsu ke faɗa, don idan akwai waɗanda suka san halin Faris bayan iyayensa to su biyun nan ne. Su abokanayensa ne tun na yarinta, sun girma a tare ba sa ɓoye wa ɗayansu damuwarsu. Karatunsu iri ɗaya suka yi, dukkansu pilot ne. Tun suna ƙanana in ka gansu za ka ɗauka 'yan uku ne, gidajensu ba nisa duk suna unguwa ɗaya, wato Maitama da ke birnin tarayya. Yacce suke abokai ya sa iyayensu ƙulla abota da duka matan da mazan. Anwar da Aliyu su ma iyayensu na da arziki iya gwargwado. Wannan kenan. Aliyu ne ya katse musu tunani da faɗin, lokaci fa ya tafi har ƙarfe 4, ya kamata mu je gida wallahi ni yunwa nake ji. Faris ya ce, ragon namiji kawai, kai kullum yunwa. Anwar ya ce, gaskiya ka faɗa Aliyu, ni ma nan yunwa nake ji wallahi mu tafi gida. Kuma gidanku za mu Faris, sai ka nuna mana baby boy ɗin nan naka ko ya ka ce? Ba za a je ba, ni fa ba wanda zai ganar min mata, ya faɗa yana miƙewa. Sai ka yi amma wallahi sai mun ganta. Nan kowannensu ya nufa motarsa, ya ja fu suka nufi gida. Muskan ce da su Farida a kicin suna dafa ɗan wakensu, ita Muskan na kwashe musu a ruwa su kuma sai zuba surutu suke yi. Sallamar su Faris ne ya katse surutun da suke, Farida ta fita tana amsa sallamar. Sannu da zuwan ku ya Anwar da ya Aliyu. Yauwa Farida ya kike, lafiya ƙalau ya karatu? Ta ce alhamdulillah. To masha Allah. Ke Farida ba mu abinci yunwa muke ji, Faris yake faɗa mata. Ya Faris sai dai a girka muku yanzun nan wasu suka zo wajen Dad muka juye masa sauran abincin da ya yi saura. Humaira da Muskan ne suka fito hannunsu dauɗa da bowl na ɗan wake ya sha egg da sauran kayan haɗi suka tarar da su Yaya Faris ga kuma Farida da ke bayani. Sannunku ina wuninku duka suka faɗa. Lafiya suka amsa suna ƙoƙarin hawa sama zuwa ɗaki. Faris ya ce kai ku dawo meye wannan a cikin bowl ɗin nan? Ya tambaye su. Suna ƙarasawa suka ce ya Faris ɗan wake ne fa. Suka faɗa masa suna nuna masa cikin bowl ɗin. Ai ko yana hango cikin bowl ya sa hannu ya karɓe tare da faɗin, je ku ku kawo min ruwan sanyi da drink. Ido suka zuba masa dukkansu, ba dai Yaya Faris cinye musu ɗan wake zai yi ba. Ba su ida tunaninsu ba suka ji ya ce, ku sauko mu ci mana, ku kuma ban aike ku ba ne ba kun wani tsaya mana a ka. Tafiya suka soma kowa na gunguni, su Farida kam tana zuwa kicin ta fashe da kuka ita ala dole Yaya Faris ya cinye mata ɗan wake. Haka suna ji suna gani suka yi tas da ɗan waken. Sai da suka sake dafa wani suka ci su ma don cire kwaɗayi. Bayan sun gama ne Faris ya gabatar wa su Aliyu Muskan, ita ma ya gabatar mata su Anwar. Sun sha hira sosai har sun saba da juna a ɗan ƙanƙanin lokaci. Sun yaba da zaɓen abokinsu kuma ba su ƙaryata shi ba. Gaskiya ya yi dacen mace kamila, kunya, natsuwa da kamun kai. Sai magariba suka bar gidan, don su ma suka gabatar da al'amuransu yacce suka saba aiwatarwa a kowane dare. Yau kam masoyan hira suka sha a waya kamar ba gobe. Sai wajen ƙarfe 11 na dare suka yi sallama. Bayan sati ɗaya. Yanzu Faris ya samu sati ɗaya da zuwa Najeriya, komai yana tafiya daidai yadda ya kamata. Muskan ma sun kusa gama WAEC, soyayya kam ba a magana suna shan love. Faris ba ya shakkun nuna wa Muskan soyayya a gaban kowa, ita har kunya yake sa ta wani sa'in, don ko gaban su Mom ne sai ya ce baby boy kaza, an jima princess kaza, duk shi ɗaya. Tun Muskan na jin kunya Yanzu kam har ta saba. Mom kam na ganin ikon Allah, duk Faris ya zama mara kunya yanzu in dai baby boy ɗinsa na wajen da yake to fa sai kun yi haƙuri da shi. Su Farida kam sai dai su yi ta tsokanar Muskan kan wai wani charming take amfani da shi ne ta sace zuciyar Big Bro haka. Ita kam sai dai ta yi dariya. To masu saurare, bari mu dakata a nan, shirinmu na gaba insha Allah.